أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Rahma, Annabi Muhammad, da sahabbansa da iyalan gidansa da dukkanin waɗanda suka biyo turbarsa da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. A yau muna 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1441, wanda ya daidai da 27 ga watan Afrilun shekara 2020. A wannan tasha tamu mai albarka ta Assalam TV, ƙarƙashin masallacin Darul Hamd, cibiya ta addinin Musulunci, muke ƙoƙarin gabatar da wannan darasi wanda yake da taken daga Alƙur'ani daga taskar Hausa. Wannan halka tamu ko kuma wannan darasi ya shafi wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda da yawa daga cikin mutane sukan gafala ko kuma sukan yi sakaci gabarinsa, kuma abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci da sauƙi a cikin rayuwarsu. Wannan ko ba komai ba ne sai bibiyar yadda manya-manyan malumanmu na addinin Musulunci suka ba mu ma'anoni da kuma bayanai dangane da maganganun Allah Maɗaukakin Sarki. Sanin kowa ne cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, kuma littafi ne gagarabadau, wanda da yawa daga cikin mutane sukan karanta Alƙur'ani ba tare da fahimtar mai Alƙur'ani yake faɗa ba. Kuma ana so mutum musulmi ya kasance, ko da bai kasance malami 100% ba, amma ya kasance yana da ido, yana da masaniya, yana da basira game da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin littafinsa. A sanin kowa ne, dukkanin musulmi a kullum sai ya yi sallah, kuma sallan nan ganawa ce tsakanin bawa da Allah Maɗaukakin Sarki. Shi ake kira munajati, ma'ana ganawa tsakaninka da Allah Maɗaukakin Sarki. Har akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mana gaɓoɓin da bawa yana magana a cikin sallah, yana faɗar wani abu, Allah Maɗaukakin Sarki yana ba shi amsa. Idan bawa ya ce kaza, sai Allah ya ce kaza. Idan bawa ya ce kaza, sai Allah ya ce kaza. Wannan ko ba dan komai ba, dan a nuna maka muhimmancin saƙon da ke tsakaninka da mahaliccinka Allah Maɗaukakin Sarki. To a bisa wannan ne wannan halka tamu ta Alƙur'ani daga taskar Hausa za ta bibiyi fassarori da kuma tarjamomi da manyan malamanmu na addinin Musulunci suka yi wa Alƙur'ani zuwa harshen Hausa. Abu ne mai sauƙi ga dukkanin inda ɗalibin ilimi yake, idan ya ɗauki waɗannan fassarori da aka yi wa Alƙur'ani, tarjamomi, zai iya samun, ka iya cewa, kaso 60 na ma'anoni da kuma gamsuwa da ganewa na bayanan da waɗannan malamai, Allah ya musu rahama, suka yi, da kuma wasu waɗanda ma har a yanzu suna nan da rayuwarsu. Za ka ga mun daɗe muna karanta Alƙur'ani, alhamdulillah. Wasu mu sun yi shekara 60, wasu shekara 50, wasu shekara 40, wasu shekaru ga sunan da yawa. Amma yanzu da za a zo a tambayi mutum wasu daga cikin ma'anoni na Alƙur'ani na ƙasa-ƙasa, kamar yadda ɗaya daga cikin manyan malamai, Malam Arifi, yake faɗa, malami a Saudiya, yake cewa yanzu sai ka zo a samu mutum a tambaye shi menene ghasiqin idha waqab, amma bai sani ba. A tambayi mutum wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, tambayi mutum kaga mutum bai sani ba. A tambayi mutum me ake nufi da falmuriyati qadaha, mutum gashi nan yana karantawa shekara da shekaru. Kuma wannan fa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kaga mutum ba zai iya fassara maka abin da aka faɗa a wannan ba. Kuma sai kaga saboda sakaci irin namu, wasunmu suna ɗauka cewa kamar wannan abin da ake nema kamar ma babu shi.
Alhalin kuma gashi nan a ko'ina a cikin gidajenmu, gashi nan a ko'ina a ɓangarorinmu na rayuwa. Malamai sun yi aiki mai yawa wajen tabbatar da ingancin fassara abubuwa da suka shafi Alƙur'ani. To amma abin takaici, sai ka ga da yawa daga cikinmu ɗaliban ilimi ba mu damu ma ga komawa ga waɗannan fassarori ba, ba mu damu da bibiyar menene ma a cikinsu ba, balle har mu san me Alƙur'ani, maganar Allah madaukakin sarki, take faɗa. Daga cikin abin da za mu duba a wannan zama namu har zuwa lokacin da Allah zai samu damar da muka samu, shine da ni da ku masu saurare da masu kallo, ina fatan za mu yi wani balaguro zuwa mu shiga cikin Alƙur'ani. Kuma wannan Alƙur'anin da za mu shiga cikinsa shine fassara ko kuma tarjama ta Hausa. Mu sani cewa waɗannan tarjamomi na Hausa an yi su shekaru aru-aru, shekaru da daɗewa, malam, kusan shekara 60 da ta wuce baya ko wani abu makamancin haka, ko shekara 50. Wasu daga cikin manya-manyan malamanmu, Allah ya musu rahama, suka buga, suka wallafa, ba fa kawai suka faɗa da fatar bakinsu ba, a'a, suka tabbatar da a rubuce, suka rubuta mana Alƙur'ani da ma'anoninsa cikin yarenmu, cikin harshenmu na Hausa, wanda wannan zai sauƙaƙa wa dukkanin wani wanda yake fahimtar Hausa, musulmi wanda yake gane Hausa, ya ɗauka, ya bibiya, ya karanta, zai gane wani abu. Lallai akwai abubuwan da ta iya yi wa ɗalibi ba zai iya fahimta ba, gashi an fassara da Hausa ɗin, amma mutum ba zai gane ba. To a irin wannan, a wannan gabar, sai mutum ya ɗauka, sai ya je ya samu malami ya ƙara tuntuɓa, domin hatta a cikin harshen Larabci wanda da shi aka saukar da Alƙur'ani, za ka tarar manya-manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sukan kasa fahimtar me ake nufi da abu kaza, kuma gashi an faɗe shi da harshen Larabci, har sai sun ɗauka sun koma zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan shi kuma ya musu ƙarin bayani na abin da Allah maɗaukakin sarki yake nufi. To haka ma za ka iya samu a cikin wannan tarjama tamu ta Hausa, ka samu cewa wasu daga cikin tarjamomin nan mutum ya kasa fahimtar me ma ake so a rubuta. Amma dai abin da nake so na tabbatar mana, matuƙar mutum zai ɗauka ya karanta ya duba a tsanaki, to insha Allah mutum zai fahimci kusan kashi 60 ko ma fiye da haka. To idan ko aka ce bawa ya fahimci kashi 60 na maganar Allah, alal haƙiƙa ya yi ƙoƙari. Kuma a wannan balaguro da zami zuwa cikin waɗannan littattafai da manya-manyan malamanmu suka fassara, lallai insha Allahu za mu ƙaru da wasu abubuwa waɗanda suke masu fa'ida. To amma kafin nan ya kamata mu san cewa daga cikin tarjamomin nan, musamman wadda za mu fi mai da hankali a kai, ita ce tarjamar babban malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya yi masa rahama. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya yi tarjamar Alƙur'ani, Allah ya ba shi dama ya fassara Alƙur'ani, ma'ana maganar Allah, tun daga Baƙara har zuwa Nasi, ma'ana tun daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim ta farko da ake karantowa a farkon suratul Fatiha, sannan a shigo suratul Baqara, a shiga Ali Imran, a shiga Nisa'i, a shiga Ma'ida, a shiga An'am, har sai da je minal jinnati wan nas, ma'ana ƙarshen suratul Nas. To wannan kuwa gaskiya ba ƙaramar baiwa bace da Allah ya masa, wanda muke fata Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi kuma ya kai ladan zuwa gare shi na wannan gagarin aiki da ya wannan aikin nasa da ya yi a shekarar 1981. Idan mutum ya lissafa, kusan shekara 40 kenan yanzu ya yi wannan aiki gaba ɗayansa a cikin harshen Hausa, kuma kusan shi ne mutum na farko a duniya da ya fara fassara Alƙur'ani gaba ɗayansa daga farkonsa har zuwa ƙarshe. Amma kafin shi, ba shi kaɗai ba ne, don wani zai iya cewa ai ko shi kaɗai ne ya fassara. Ba shi kaɗai ya fassara ba, ba shi kaɗai ya tarjama ba. Nasa aikin da ya yi kusan ka iya cewa shine aikin da ya fi shahara a duniya. Alhamdulillah, Allah ya sa wannan aiki karbuwa, kuma an sami ƙungiyoyi da ƙasashen duniya, musamman a ƙarƙashin daular Saudiya, an buga wannan Alƙur'ani wanda aka yi shi tarjama Hausa, an yaɗa shi zuwa garuruwa da yawa, wanda da ni da kai mai sauraro da wahala a samu wani wanda bai taɓa ganin wannan littafi ba. Wannan kuma baiwa ce daga Allah maɗaukakin sarki. Ko da ku za a samu wanda bai taɓa ganin shi ba, za a tarar cewa su ne kaɗan. To amma kafin wannan aiki nasa akwai aikace-aikace kafin shi da bayan shi. Wasu daga cikin malamai sun yi abubuwa da dama na irin fassara Alkur'ani ko kuma wani ɓangare nasa.
Kamar misali, akwai shehin malami Sheikh Malam Halliru Benji, wanda shi ma an samu cewa tun wajen shekara ta 1967, 1967, aƙalla wannan ana magana shekara 60, ya fassara wani ɓangare na Alƙur'ani zuwa harshen Hausa. Sannan bayan wannan, kaga kafin shi Malam Abubakar Mahmud Gumi kenan, aka samu shi Malam Sheikh Halliru Benji yayi. Sannan bayan Malam Abubakar Mahmud Gumi ya yi nasa aikin, kusan shekaru 20 aka samu wani malami shi ma a nan Kano, Sheikh Malam Nasiru Kabara, shi ma ya yi fassarar Alƙur'ani daga harshen Hausa, daga harshen Larabci zuwa harshen Hausa, wanda wannan aiki nasa ya sanya mishi suna Ihsanul Mannan. Aiki ne wanda aka yi shi shi ma don ƙoƙarin tarjama wasu ɓangarori na ainihin Alƙur'ani zuwa ko kuma Alƙur'anin ma gaba ɗayansa zuwa harshen Hausa. Sannan bayan haka akwai wani babban malami da ake kira Sheikh Muhammad Mustapha Nasiru Mustapha, Muhammad Nasiru Mustapha, shi ma ya yi fassara ta wani ɓangare. Hakanan akwai Sheikh Bashir Muhiddin, shi ma ya yi fassarar Alƙur'ani daga harshen Larabci zuwa Hausa. Akwai Malam Bello Maitama Yusuf, wanda shahararren mutum ne a wannan ƙasa tamu, shi ma ya yi wannan aiki. To bayan haka kuma akwai wasu ƙungiyoyi na duniya da suka dinga ƙoƙari wajen fassara maganar Allah Maɗaukakin Sarki daga harshen Larabci zuwa harasa da yawa, tunda yanzu Alƙur'ani da muke gani an fassara shi zuwa kusan duk wasu harasa na duniya da ake iya samun masu magana a cikinsu, illa kaɗan waɗanda kuma wasunsu ana nan ana aikin fassarawar a kansu zuwa yanzu. To saboda haka akwai irin waɗannan ƙungiyoyi kamar ƙungiyar da ke ƙarƙashin King Fahad, ma'ana Sarki Fahad na Saudiya, sun yi wannan aiki kuma sun yaɗa ainihin Alƙur'anai zuwa harasa da yawa a cikin hadda harshen Hausa, wadda ake kiranta Islamic Organization ko kuma King Fahad Foundation, wadda take a Saudiya. Sannan akwai wata ƙungiya ita ma wadda ake kira Jam'iyyatu Da'awa a ƙasar Libya, su ma sun yi irin waɗannan fassare-fassare, wanda yanzu idan kana neman fassarar Alƙur'ani daga harshen Larabci zuwa harshen Hausa, za ka sami alal aƙalla za a iya samun, musamman idan muka koma abin da ya shafi fassarar surori na ƙasa-ƙasa, ma'ana daga Amma zuwa Nasi, za a iya samun fassarori da tarjamomi waɗanda za su kai aƙalla sama da guda 10, waɗanda ma na iya sani kenan, ƙila akwai wasu. Yanzu hatta a tarjama da fassarar ma'anoni da marigayi Sheikh Malam Ja'far Mahmud Adam yayi, ita ma a cikinta akwai fassara ta ayoyin, ta matanin ayoyin ba tare da sharhi ba. Sannan akwai malaminmu, babban malaminmu, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, shi ma akwai aiki da yake yi wanda ina kyauta zaton ana dab da kammala wannan aiki. Shi ma ya fassara wata gaba mai yawa daga harshen Larabci zuwa harshen Hausa na Alkur'ani mai girma. To don haka dai yan uwa masu kallo da masu sauraro, insha Allah a cikin wannan halka tamu, cikin wannan darasi namu, za mu yi ƙoƙarin bibiyar waɗannan tarjamomi na Alƙur'ani, kuma za mu fi mai da hankali akan tarjamar ma'anonin Alƙur'ani zuwa harshen Hausa na Malam Abubakar Mahmud Gumi. Sai dai tare da haka, idan aka samu cewa akwai wata fassara da aka ɗan sami sauye-sauyen kalmomi, saboda akwai abubuwa da yawa da yake tasiri akan waɗannan malaman wajen fassarorinsu. Ta iya yiwuwa ka ga babin aƙida, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci, ya yi tasiri akan yadda malami ya fassara aya. Idan malami yana da wata ainihin fahimta, zai iya karkata ko kuma fassara wata aya ta daidai da irin fahimtarsa. To don haka babin aƙida yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma ta iya yiwuwa ka samu a harshen Hausa an samu bambancin kalmomi, kamar yadda yanzu a Ingilishi an fassara Alƙur'anin nan zuwa harshen Ingilishi, manya-manyan malamai da yawa sun yi fassara. Misali akwai na Saudiya din, akwai irin na Fiktal, akwai irin na Yusuf Ali, Malam Yusuf Ali, ga sunan da yawa. To za ka iya samun wasu kalmomi, wane ya fassara ta da wannan kalmar, wane ya fassara da wannan kalmar. To a irin wannan yunkurin ta iya yiwa in mun a ɗan abun da za mu bibiya, ta iya yiwa mu kalato wasu daga cikin irin waɗannan kalmomin domin dai ƙara faɗaɗa bayani. Kuma kamar yadda aka sani, harshen Hausa harshe ne da yake da faɗi, yana da ainihin abin da ake kira karin sauti da yawa.
Malamin da ya tasirantu da Hausar da take ɓangaren Sokoto da Zamfara da Kebbi, kamar shi Malam Margayi Malam Abubakar Mahmud Gumi, ta iya yiwa ka ga ya yi amfani da wata Hausa da za ka ga ƙila a Hausar Kano ko Hausar Katsina ko Hausar Daura ba a amfani da wannan sosai. To kuma wannan ba komai ba ne sai yalwa da faɗi da Allah ya yi wa shi kansa harshen Hausa, uwa uba kuma harshen na Larabci wanda an san yana da yalwa da faɗi da kuma abubuwa da suka shafi harshe da yawa. To muna fata insha Allah a wannan karatu da za mu yi, za mu bibiyi tarjama ta ma'anonin Alƙur'ani mai girma ta Malam Abubakar Mahmud Gumi. Sannan kuma insha Allah, kamar yadda na faɗa, za mu yi ƙoƙari wajen bibiyar wasu tarjamomin domin ganin in akwai abin da za mu iya haɗawa ko mu gwama. Ina fata insha Allah wannan karatu zai kasance mana mai alkhairi, mai albarka, kuma kai ma, ke ma, kuma yan uwa za ku iya bibiyar wannan karatu da kanku a cikin ɗakin ku. Mutum ya ɗauko Alƙur'ani ya sanya wa kansa ya duba, gashi nan malamai sun yi ƙoƙari an fassara, mu abin da ya rage mana mu karanta. Malam mutum ya yi ƙoƙari ya tabbatar da ingancin abin da ya fassara, ya gyara lokacinsa, don ba za mu ce ɓata lokaci ba. Ya ɗauko Alƙur'ani tun daga bakar hannunsa ya fassara, amma mu yanzu karanta amma sai ta gagare mu. To muna fata wannan karatu namu zai buɗe mana hanya kuma ya haska mana domin bibiyar waɗannan ma'anoni. Insha Allah a yau a nan za mu tsaya, kuma karatun namu ba zai dinga ɗaukan dogon lokaci ba. Bi iznillah za mu yi shi daidai ruwa daidai tsaki, yadda mutum zai iya bibiya ayoyi 5 ne, 10 ne, 15 ne, kwatan gwargwadon dai yadda Allah ya ba mu dama muka duba a wannan lokaci. Abubuwan da muka faɗa na daidai, abin da na faɗa na daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada. Inda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah Ubangiji ya yafe mana kuma ya ba mu iko mu gyara. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mun haɗu a darasi na gaba.